Hukumar zaɓe a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta sanar da soke sakamakon zaɓen aƙalla ministoci uku da gwamnoni huɗu haɗi da sanatoci guda 10 daga cikin jerin 'yan siyasar ƙasar da suka tsaya takara a babban zaɓen ranar 20 ga watan Disambar shekarar da ta gabata, sakamakon kama su da laifin maguɗi da haddasa rikici. Hukumar ta ce 'yan takarar na daga cikin guda 82 da ba su samu damar tsayawa takara a zaɓen majalisun ƙasar ba. Sanarwar CENI bata ce uffan game da ɓangaren shugabancin ƙasar ba, wanda Felix Tshisekedi ya yi nasarar lashewa da kashi 73 na ƙuri'un da aka kaɗa. Yayin mayar da martani, 'yan takarar takwas daga cikin 'yan jam'iyyar adawar ƙasar 18 sun ce sanarwar da hukumar ta fitar ya ƙara ba da tabbacin cewa ana tafka maguɗi a zaɓen. Martin Fayulu, ɗaya daga cikin 'yan takarar da ya tsaya takarar shugabancin Congo wanda ya zo na uku, ya tambayi cewa ta yaya za a tafka maguɗi a zaɓen 'yan majalisu ba tare da na shugaban ƙasa ba. Tuni dai 'yan adawa suka yi tir da zaɓen da aka gudanar, inda suka buƙaci a sake gudanar da wani sabon zaɓe. Aƙalla Falasɗinawa 22 ne suka mutu a mabambantan hare-hare da Isra'ila ta kai Khan Yunus a daren Asabar, yayin da a safiyar ranar Lahadin nan bayanai ke nuna dakarun sun ci gaba da barin wuta a kudancin Gaza kuma da sansanin 'yan gudun hijirar Almagazi da ke tsakiyar birnin. Kamfanin dillancin labaran Falastinu ya ce harin sama da wani jirgin Isra'ila ya kai a kan wani gida mai ɗauke da tarin mutane da rikicin ya ɗaiɗaita ya kuma yi sanadiyar kashe 10 daga cikinsu tare da jikkata wasu da dama. A ɗaya ɓangaren kuwa, rahotanni na cewa Falasɗinawa sun jajirce wajen kare kansu a samame da dakarun Isra'ilan suka kai a yankin yamma da kogin Jordan da kuma gabashin birnin Kudus. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta gargaɗi cewa yara sama da 100 aka kashe ko kuma ake kashewa a rana a Gaza tun bayan somowar yaƙin na Isra'ila da Falasɗinu. Aƙalla mutum 22,722 aka kashe, wasu 58,166 suka jikkata a hare-hare da Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza, yayin da a nata ɓangaren mutane 1,139 suka mutu wato Isra'ila. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ce ta fara bincike kan badakalar naira miliyan 585 da ake zargin ministar jin kai da takaita afkuwar ibtila'i Betta Edu da aikatawa. Wannan na zuwa ne bayan da wasu ƙungiyoyin fararen hulan ƙasar suka riƙa matsawa gwamnati lamba akan ta gudanar da bincike da kuma hukunta ministar matuƙar an kama ta da laifin. Ƙungiyoyin fararen hula na buƙatar gwamnatin Najeriya da sauke minista Betta Edu daga mukaminta domin samun damar gudanar da cikakken bincike ba tare da samun wani katsalandan ba. Tun da farko dai an zargi Betta Edu da rubutawa babban akanta na ƙasar wata wasiƙa da ke buƙatar ta sanya waɗannan kuɗaɗe a cikin asusun wata mata da ba a san ko wace ce ba, lamarin da ya tayar da ƙura. Sai dai jim kaɗan bayan fitar da labarin, babban akantan ta ce ba ta saki waɗannan kuɗaɗe ba saboda doka ba ta ba ta damar sanya kuɗaɗe asusun wani mutum ba. Kawo yanzu dai ofishin ministar ya ce ta umarci a biya waɗannan kuɗaɗe ne domin baiwa marasa galihu a jihohin Akwa Ibom, Lagos, Cross River da kuma Ogun tallafi. Al'ummar Bangladesh na ci gaba da kada ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar da ake kyautata zaton shugabar ƙasar mai ci, Sheikh Hasina, za ta lashe. Tuni dai aka tsaurara matakan tsaro a inda aka jibge jami'an soji da 'yan sanda a sassa daban-daban na ƙasar. Rahotanni sun ce an samu fitowar mata, musamman ma matasa, a lokacin zaɓen. Jam'iyyar Awami mai mulki ta zargi 'yan adawa da ƙaddamar da ayyukan ta'addanci. Jami'an ceto a Japan sun zaƙulo wata dattijuwa mai shekaru 90 daga ƙarƙashin ɓaraguzai kwana 5 bayan wata girgizar ƙasa ta afkawa tsakiyar ƙasar. An same ta ne a cikin ɓaraguzan wani bene mai hawa biyu a birnin Suzu. Ranar Litinin ne girgizar ƙasar mai maki 7.5 ta aukawa yankin da ke kusa da gaɓar tekun ƙasar, lamarin da ya haddasa mummunar ɓarna a yankin Noto. Fiye da mutum 12 ne aka tabbatar da cewa sun mutu, yayin da fiye da 200 kuma suka ɓace sanadiyar ibtila'in.
Jaridar Yomiuri da ƙasar ta ce kimanin masu aikin ceto 100 ne ke aiki a birnin Suzu bayan da aka fahimci cewa akwai mata biyu da ake tunanin gine-gine sun danne su da rai a birnin. Jaridar ta ambato 'yan sandan na cewa an samu wata cikin ƙoshin lafiya, sai dai ta gigice sakamakon tsananin sanyi da ake fuskanta a yankin.